Hanyoyi guda shida da sabuwar dokar harajin Baba Bola Tinubu za ta shafe ko ta shafe ki. Domin da yawa daga cikin kuna kan wannan teburin da ku matso ku bani kunnuwanku. Ina masu amfani da personal account ɗinsu wajen karɓar kuɗin kasuwanci? Ku matso kusa kusa. Idan kuka yi wasa da wannan bayanin, sai dai ku ji ana ta faman zabtare muku kuɗaɗen ku. A dokar harajin Baba Bola Tinubu shine idan kana samun kuɗi ƙasa da 800,000 a shekara, ba za a ci tarar ka haraji ba. Abin da ya daga 800,000 zuwa miliyan 3 fa, za a kwashi kashi 15 na kuɗin a matsayin haraji. To fa wannan 800,000 ɗin fa ba fa sai ta albashi ba, in dai kuɗin ya shigo cikin account ɗinka ko na ajiya ne fa, to ka shirya za a kwashi haraji a kan shi a ƙarshen shekara. Shi yasa na ce muku masu amfani da personal account ɗinku wajen kasuwanci ko kuma ajiye kuɗin wani fa, to ku shiga taitayin ku. To ga hanyar da za ku bi fa. A dokar ta ce in dai kana da account ɗin kamfani fa, kada a cika tarar haraji domin kana kasuwanci har sai ka samu sama da naira miliyan 50 a shekara. To don haka lokaci yayi da ya kamata idan kana ɗan kasuwancinka ka je ka buɗe account ɗin kamfani, domin duk transaction ɗin da zaka yi da kuma hada-hadar kuɗin da zaka yi fa ya zama ta account ɗin nan kake yi. Idan ba haka ba, in dai kana transaction da personal account ɗinka fa, to wallahi sai an kwashe ka haraji. Kuma wannan dokar da kuke ji kuke gani za ta fara aiki ne 1 ga watan January 2026. Kun san a Najeriya ake, za a cika kamfanin CAC nan ba da daɗewa ba. Tun kafin lokacin ya zo, to kai maza ka fara yin abubuwan da wuri. Da haka idan ka san wani mai amfani da personal account ɗin shi wajen karɓar kuɗin kasuwancin shi, ko kuma ka san wanda wannan bayanin zai amfana, kuma kana ƙaunar shi, kana son shi tsakani da Allah, ka masa sharing bidiyon nan, sannan ka gaya mu a comment section kana ganin da cewa wannan dokar ta yi adalci ko kuwa. Allah sa mu dace.